بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين والتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A wannan safiya ta ranar 30 ga watan 9 a hijira tana 2025, wanda ya daidai da a bakwai ko? Bakwai ga watan Arabi Thani, hijira tana ta musulunci tana da 1447. A wa wannan haɗaka ce ta ƙungiyoyi Muhammadawa waɗanda suka miƙa ƙorafinsu ga gwamnatin jihar Kano dangane da irin taɓargaza da cin zarafi da cin mutunci da a Lawan Triumph yau ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa abin da waɗannan ƙungiyoyi da waɗanda ma ba su kai ƙorafin ba ake ta magana a duniya a yau, mun lura Allah ya yi mana abin da za mu ce alhamdulillah. Domin Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kalmar Muhammadiyya, kalmar musulmi, Muhammadawa tsantsa, ga ko duk kun haɗu. Da wanda ba su zo ba ma mun tabbata suna tare da wannan matsaya. Da ko bai shiga matsayar ba, wannan shi da Allah, shi da ma'aikin Allah. Amma waccan aya da Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, da kuma cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, wannan sunfi guda takwas. To yanzu ne lokacin jarraba shi ga kowa, kowa ya jarraba ya ga ya samu wannan ɗin ko guda nawa ya samu. Abu shakka abin nan da za mu faɗa shine matsayar Muhammadawa, kuma ba ma ƙyashi, kuma ba za mu damu ba idan wani fito da wani ra'ayin da ba wannan ba. Wani ce a shi ba nufinsa ya kare ma'aiki ba ko ba annabi taimako ba, wannan ba komai. Amma mu dai abin da za mu karanta shine manufofinmu. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya mana gamdakatar a cikin wannan al'amura. A bayan wannan zumra tamu da haɗaka tamu za ta yi tabin kadin wannan tafiya har zuwa inda Allah ya sa a aka dire. Yanzu zan gayyaci ɗaya daga cikin mu kuma babban lauya wanda ya daɗe a gwagwarmaya ta neman haƙƙin musulunci da musulmi, gurin lauyan da yake ya shuhura a kare harkar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina gayyatar a barista Hashim Hussaini Fage, Allah ƙara masa lafiya, don ya faɗi iya inda muka tsaya, inda muka kai da inda muka tsaya da inda za mu je. Barista, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A gurguje, kamar yadda shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya ya faɗa, cewa mun haɗu ne don a yi wannan taro na 'yan jarida. Kuma Allah cikin ikonsa gashi nan mun samu zuwan 'yan jaridu daga kowane ɓangare har daga wajen jihar Kano, ga su nan sun shigo, na bugawa da na sauraro da na kallo. Don wannan tafiya ta ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya da sauran gamayyar ƙungiyoyi na addinin Musulunci, don mu sanar da duniya halin da ake ciki da kuma inda aka kwana da kuma ina aka dosa dangane da wannan taƙaddama da ta taso a jihar Kano, na inda aka samu wani mutum wanda ake ce mai Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, inda ya sakin baki ga janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin Annabi, ya keta alfarma Annabi, ya gaggaya wa Annabi baƙaƙen maganganu wanda Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko gama garin mutum aka gaya wannan magana an zalunce shi, balle fiyayyen halitta wanda Allah bai yi kamarsa ba, ba a yi kamarsa a duniya da lahira ba, kuma ba za a yi ba. To shi wannan bawan Allah Malam Lawan Triumph ya daɗe yana cin mutuncin Annabi, ya daɗe yana keta alfarmar Annabi, ya daɗe yana sakin baki akan janibin Annabi, wanda 'yan uwansa 'yan izala suke ɗaure mai gindi, suke goyon bayansa, suke raka shi akan wannan zalunci da yake wa al'umman musulmin duniya gaba ɗaya, wanda a baya ya yi 'yan sanda sun kama shi, su 'yan izala na Najeriya da na jihar Kano suka shiga suka fita suka kwato shi. Wannan abin da aka yi ya ga ya sha bai daddara ba, shine ya ɗora daga inda ya tsaya na keta alfarman Annabi, wanda wannan abin yana ta farfasa zuciyar al'umman musulmai, yana ƙona zuciyar al'umman musulmai, saboda al'umman musulmai babu su da wani dogaro, babu su da wani abu ƙwaya ɗaya wanda suka fi so a duniya face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan mutum Malam Lawan Triumph da ƴan uwansa ƴan izala suka tsaya sai sun zubar da mutuncin Annabi domin su ci gaba da ɓata wa al'umman musulmai rai. Wannan yasa gamayyar ƙungiyoyi na addinin musulunci na nan jihar Kano kimanin 13 zuwa 14 suka rubuta takaddu na ƙorafi zuwa ga gwamnatin jihar Kano, zuwa ga kwamishinan 'yan sanda, zuwa ga darakta DSS na jihar Kano, zuwa ga sakataren gwamnati, zuwa ga kwamishina na Religious Affairs, zuwa ga Shari'a Commission, domin a tsawatarwa shi wannan mutum wanda baya ganin mutunci da darajar Annabi, a dakatar da shi, a kuma kama shi, a kuma gabatar da shi a gaban kotu, kotu ta mai hukunci. Wannan shine abin da ƙungiyoyi na gamayyar addinin musulunci na nan jihar Kano suka rubuta, wanda kowa ya gani an yi zanga-zanga ta lumana inda aka je aka kai wa gwamna ƙorafi. Gwamna kuma da yake musulunci ne a gabansa, al'umman musulmai ne a gabansa, kuma gwamna ne wanda ya yi alkawari zai tsaya tsayin daka ya kare mutuncin Annabi, da shi da mataimakinsa Comrade Abdulsalam. Muna miƙa godiya gare su yadda suka tsaya tsayin daka sai sun ga an ƙwato wa al'umman musulmai haƙƙinsu na cin zarafin annabinsu da aka yi, na keta alfarmar annabinsu da aka yi. Wannan gamayya ta ƙungiyoyin addinin musulunci suna faɗa da kakkausan murya da kuma muryar da ya kamata cewa lallai ilalla, lallai ilalla samun zaman lafiya a jihar Kano, samun wanzewar zaman lafiya a jihar Kano shine gwamnatin jihar Kano kamar yadda ta yi alkawari kuma ta tabbatarwa da mutane za ta yi adalci akan wannan abu, inda ta karɓa ƙorafi ta sauke nata nauyin ta miƙa wa kwamitin shura, wanda kwamiti ne da yake ɗauke da malamai sama da 50 daga kowane ɓangare na ƙungiyoyin addinin musulunci. Gwamnati ta karɓi wannan ƙorafi na cin mutunci da shi wannan Malam Lawan Triumph ya yi, domin wannan kwamiti na shura su duba su kuma ba wa gwamnati shawara, ma'ana su ba da recommendation ɗinsu a kan me ya kamata, wane mataki ya kamata a ɗauka a kan wannan shi ba wannan Malam Lawan Triumph ɗin dangane da wannan cin mutunci da keta alfarman Annabi Muhammadu da yake yi. Kamar yadda duniya ta sani, an ji kuma an gani a karatuttukansa da ya gabata, ya siffanta Annabi da wato kalmomi wanda bai kamata ba, wanda duniya ta ji akwai karatun da ya siffanta Annabi da halakakke, wa iyazu billahi, ya ce in an ce Annabi ya mutu ba laifi ba ne, kai in an ce ma ya halaka daidai ne. Akwai bidiyo, akwai audio. In mahaifinsa ko mahaifiyarsa aka ce sun halaka, shin zai ji daɗi? Kuma duk inda Bahaushe yake na duniya, duk inda aka ce kalmar halaka tana nufin ɓata. Duk inda aka ce wane ya halaka to ya ɓata kenan. To Malam Lawan Triumph yana son ya nuna wa duniya cewa kenan Annabi ya ɓata kenan, wal iyazu billahi.
Wannan kalmar ya faɗe ta tana nan. Sannan a karatuttukansa ya sake jingina wa Annabi, ya sake siffanta Annabi da kwatanta Annabi da 'ya'yan dabbobi, inda ya ce ba wani abu bane don an haifi Annabi da kwalli, 'ya'yan tumaki ma ana haifarsu da kwalli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu duniya ta ji, hankalin musulmai ya tashi, hankalin musulmai ya ɗimauce dangane da wannan kalamai na ɓatanci, na cin mutunci, na tozarci da Malam Lawan Triumph ya gaya wa Annabi. Duk da haka bai haƙura ba, ya ci gaba da gaya wa Annabi magana, duniya ta ji ta gani, inda ya siffanta Annabi, an ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce wannan ba wani abun burgewa ba ne, ba wata mu'jiza ba ce, ‘'ya'yan arna ma ana haifarsu da kaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To billahi allazi la ilaha illa huwa, al'umman musulmai na jihar Kano ba za su yadda ba, ba za su amince ba. Duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka in ba na gurfanar da Lawan Triumph a gaban kotu ba. Wannan shine matsayar al'umman musulman jihar Kano, kuma al'umman musulmai suna jira, suna sauraro su ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. In ba gabatar da shi aka yi aka caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000, idan ba wannan aka yi ba, to billahi lazi ba a so a zauna lafiya a jihar Kano ba. Rayukanmu za mu bayar da su ga Annabi, sai dai da a kashe mu. Billahi lazi gwamnati ta ji wannan, jami'an tsaro su ji wannan. Duk wani barazana da 'yan izala za su yi, ƙarya suke yi, ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba, kuma wannan gwamnatin ba zaɓarta suka yi ba, 'yan adawarta ne, kuma ba za su ƙara zaɓarta ba, mu mun sani. Saboda haka barazanarsu ta ƙarya ce, barazanarsu ta tsoro ce, ba abin da suka isa su yi, ba kuma abin da suka isa su na zo tsoratar da gwamnati don a yi rufa-rufa a ce ai Malam Lawan Triumph bai aikata wannan laifi ba, ko a ce ya aikata amma su ɓutar baki ne ba musulmai haƙuri. Wallahi ba za mu yadda ba. Zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya, a kama Malam Lawan Triumph, a gabatar da shi a gaban kotu, a caje shi a ƙarƙashin sashe na 382 ba cikin baka. Wallahi idan aka yi abu saɓanin wannan, Allah ya kiyaye, saboda al'umman musulmai za a fito sai dai a kashe mu gaba ɗaya. Wannan kenan. Saboda haka a taƙaice, gamayyar wannan ƙungiyoyi na addinin musulunci ƙarƙashin ɗariƙar Ƙadiriya Najeriya, ƙarƙashin shi Malam Isa Ibrahim Makwarari, muna kira ga gwamnati yadda ta yi alkawari cewa za ta yi adalci akan wannan sha'ani, za ta tabbatar an yi gaskiya ba tare da an zalunci wani ba. Mu dai al'umman musulmi an cuce mu, an zalunce mu saboda taɓa haƙƙi da janibin Annabi Muhammadu da shi wannan Malam Lawan Triumph ya yi. Sannan su wannan kwamitin shura da aka miƙa wa wannan aiki, muna sanarwa da duniya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Abdulsalam, wallahi sun gama aikinsu kuma sun fita haƙƙi. Yanzu aiki ya koma ga wannan kwamiti na mutum 11 da aka tura musu su ba da recommendation ga gwamnati cewa ga abin da ya kamata a yi. Kiran da muke ga wannan kwamitin shura, mun yi imani dukkansu masoya Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, kuma mun yi imani wannan kalaman da Malam Lawan Triumph ya jingina wa Annabi, idan mahaifansa aka jingina babu wanda zai yadda, sai ya ɗau mataki. To ina kuma ga shugaban halitta wanda aka yi duniya aka yi lahira dan shi. Saboda haka wannan gamayya tana kira ga wannan kwamiti na mutum 11 su tsaya tsakaninsu da Allah, kada su dubi bambancin Ƙadiriya, Tijjaniya da Izala, kar su dubi bambancin jam'iyya, abinda za su duba wanda aka taɓa, wanda aka ci mutunci, shi kadai za su kalla.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kuma wallahi duk abin da za su yi, Allah yana kallon, za a mutu za a je lahira. Saboda haka muna kira a gare su da su ba da shawara lallai a tuhumi ma shi wannan Lawan Triumph ɗin, a ƙwato wa al'umman musulmai haƙƙinsu, a tabbatar laifin da ya yi an hukunta shi.
A tabbatar laifin da an hukunta shi, kuma har waɗanda suke ɗaure mai gindi su ma wajibi ne a tuhume su da criminal conspiracy da accessories before the fact, tunda ya zagi Annabi, sun zo sun goya mai baya, suna wa gwamnati barazana ta ƙarya wanda yawansu bai kai cikin cokali ba. Saboda haka muna godiya ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf da Comrade Abdulsalam, saboda tsayawa da suka yi tsayin daka sai an karɓar wa Annabi haƙƙinsa, an karɓar wa al'umman musulmai haƙƙinsu. Muna jira, muna kallo, muna kuma sauraro, kuma muna kira a yi gaggawa, kada a tsaya ɓata lokaci, kada a tsaya ɓata lokaci da jinkiri da jan kafa a wannan lamari. Wannan kwamiti na mutum 11 su gaggawa a kira wannan mutumi a titsiye shi. Ba muƙabala za a yi ba, ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba. Wannan kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi? Fakat tambayar da za a mai, ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba. A'a, daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan tumaki? Ana magana Annabi ka kawo magana 'ya'yan tumaki, daidai ne a shari'a wannan? Daidai ne a jingina wa Annabi 'ya'yan arna, kwatanta Annabi da 'ya'yan arna, wal iyazu billahi? Daidai ne a siffanta Annabi da ya halaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da kuma kwarkwata, da kuma kwarkwata? Shi wannan bawan Allah duk duniya ta ji ta gani, duk inda aka yabi Annabi, mu'jiza ta zo ta Annabi, kore ta yake. Duk inda aka jingina wa Annabi dauɗa da ƙazanta, sai ya tabbatar da ita. Wannan halinsa ne, kuma yana samun goyon baya ne daga 'yan Izala na jihar Kano da na Najeriya. To su sani, enough is enough, we are pushed to the wall. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, al'umman musulman jihar Kano da na Najeriya ba za su aminta ba har sai an ga an tabbatar da an hukunta wannan mutumi. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, zan dawo da abin magana ga shi shugaban wannan gamayya ta ɗariƙar Ƙadiriya ta Najeriya, mai girma Malam Ibrahim Isa Makwarari, domin ya ɗora maganar mu ta ƙarshe. Muna wa su 'yan jarida da suka zo daga kowane gidan rediyo cikin jihar Kano da wajen jihar Kano. Sannan muna wa mai girma gwamna godiya da mataimakinsa Comrade Abdulsalam na nuna soyayyarsu ga Annabi, na nuna soyayyarsu ga al'umman musulmai, na tsayawa tsayin daka da suka yi su ga sai an yi adalci. Laifi Malam Lawan Triumph ya yi shi, maganar Annabi ko a dokokin jihar Kano yanzu, idan ka gaya wa Annabi magana, akwai abin da muke cewa actus reus and mens rea, ka aikata laifin kuma ka yi niyyar aikata laifin. To a duk laifi sai an tabbatar da abu biyu na, amma akan janibin Annabi actus reus kawai ake buƙata, ka faɗa ko ka ce. Babu magana ka yi niyya, ganganci ne, kuskure ne. A dokar jihar Kano da Najeriya, laifi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana kiransa da strict liability offense. Ba a buƙatar niyyarka ko saninka ko gangancinka ko kuskurenka. Saboda haka, daga ƙarshe muna godiya ga al'ummar musulmi na jihar Kano da na Najeriya. A ci gaba da addu'a, a ci gaba kuma da tashi tsaye, a ci gaba da sa ido, a tabbatar wannan mutumi Malam Lawan Triumph an hukunta shi, an kai shi kotu, an caje shi, an mai hukunci daidai da wannan alkaba'ira da ya aikata ta cin mutunci da zagi da keta alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A kafin na miƙa wannan abin magana, ina son in nuna, in ɗaga takardar da muka rubuta da ƙorafi don duniya ta gani. Yanzu a wannan ita ce takardar, ga ta, ga sa hannun ofishin mai girma gwamna nan, ga sa hannun sakataren gwamnati nan, ga sa hannun a ma'aikatar hukumar shari'a ta jihar Kano, wato Shari'a Commission. A wannan ga sa hannu na ofishin kwamishinan 'yan sanda, ga sa hannu na ofishin DSS, darakta na DSS, Allah ƙara masa lafiya. Babu shakka, kamar yadda bayani tabbata gabata, a rabon da aka yi na kwamiti da suke ihu guda ɗaya.
Cewa an ba Tijjaniya da Kadiriya a rabon da ya fi nasu. Abin a fili yake. A wancan karan waɗannan ukun da Kadiriya da Tijjaniya da Izala haɗewa suka yi, kuma gwamnati ta amfani da su. Amma yanzu wannan gamayya ta ware mai ko zaman nan da muka yi, ga 'yan Kadiriya, ga 'yan ɓangaren Tijjaniya. Saboda haka uku uku da aka bayar a kwamitin shura, haka abin yake. Ba wai shida bace wannan ukun. Kamar yadda muke a gamayyar nan, ba shakka an gamu akan me za a yi, to shine yake kai. Amma mun tawar da wakilai. Kamar yanzu idan babu bukadire guda ɗaya a kwamitin, duk da an naɗa waɗanda aka naɗa an ce daga kwamitin ne, a wani sub kwamiti ɗin nan idan babu, mun sanar da larura ta samu wani daga cikinmu, to Kadiriya za ta ba da mamayinsa don ya zauna a matsayinsa, tunda magana ce ta ƙuri'a. A daga ƙungiya, daga haɗakan nan tamu, akwai ƙungiyar sha'irai, wato masu yaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ka takardu su kuma a ƙarƙashin ɗariƙar Kadiriya da ƙarƙashin ɗariƙar Tijjaniya. To waɗannan ya kamata a ji muryar wani daga cikinsu. Akwai shi a Bamba ɗan ma'aiki sallallahu alaihi, shugaban sha'irai, duk da shi ne shugaban sha'irai na ɓangaren Kadiriya, to ba za mu ce kuma ba a cikin Kadiriya ɗan Dago ya zo ba. Shi Bashir ɗan Dago, Malam Bashir ɗan Dago, a gamayyar rubutowa da suka yi, ƙungiyarsu mai rijista ce ta mawaƙan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ba shi minti 2 don ya isar da saƙonsu kuma ya faɗa abin da za su. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan dama da aka ba ta sha'irai, wannan na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. To amma ni abin da nan ɗora guda ɗaya ne ko biyu a 'yan mintuna da aka bani. Abu na farko, akwai abin da ke bani mamaki, ta wani sashi kuma yana bani dariya. Na farko, cewa wa'annan gungun wanda suka tsaya akan sai an tabbatar da ƙazanta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suna da'awa a furucin cewa in ba a yi musu abin da suke ba za su zaɓi gwamnati ba. To ni ko ina da tabbaci, kuma kowa na tabbaci, gwamnati na tabbaci cewa ba su ma zaɓi gwamnatin ba. To me ya kawo ba rami, me ya kawo da rami? Shin wace irin gudunmawa suka bayar lokacin da ake zaɓen? Su kuma suna can tare da suna tunanin ya za su karya jam'iyyar, ba za ta tsaya ba. Ba wanda bai ji a masallatai ba, ba wanda bai ji a hudubobinsu ba na cewa ba za su tabbatar cewa wannan gwamnati ta tsaya ba. Allah ya tabbatar da ita kuma ta tsaya. Amma duk da haka, saboda adalcin wannan gwamnatin, ta ƙyale suke abin da suka ga dama. To gaskiya gwamnati ba ƙarya ba ce. Saboda lalle lalle wannan abin da aka faɗa muna buƙata a ɗan mataki ingantacce a cikinsa. Na biyun su, Allah ya taimaki deputy gwamna, ya ƙara masa lafiya. Abubuwan da ya faɗa gaskiya ne, hasana ne ma su kawo shi wani layi na daban. To wanda ma ya faɗi wani maganar, mu a siyasancen ma za mu ba shi ansa, za mu ba shi kuma ansa a Addinance.
To nan ba gidan siyasa.
A wani ai an koma waje nake baka magana. In mu koma waje, mu za mu ba shi ansa a siyasance, amma a addinance ake magana yanzu haka. Muna fatan alheri, Allah ya sanya albarka wannan zama, Ubangiji ya ba da nasara akan abin da ake nema. Alhamdulillah.
Kuma alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. To idan yan jarida akwai mai tambaya, inda mai tambaya, bismillah.
Na'am. Kamar yadda sanarwa ta fitar a wancan a wannan zaman da suka yi.
Na'am.
Suna danganta da abin kamar abin da ya shafi deputy gwamna, cewar ya yi wasu kalamai masu kaushi wanda kuma kamar sun ya siyasantar da abin. To me za a ci game da wannan?
To wannan cewa ya siyasantar da cewa, na ji ma wani na cewa wai ya faɗi inda aka siyasantar da abin. To wannan kamar rashin dabara ce, rashin ganewa ne. Ana cewa an haihu, kana cewa an ce an haifi ɗa namiji ko mace, kana cewa to ina uwar, ko ba uwa ce ta haife shi ba. Ai duk motsin da ake yanzu a ƙasar nan na siyasa ne. In ba san me siyasa ba, siyasa ita ce tsarin da aka bi aka garkame Malam Abdul Jabbar, wanda duniya ta yadda cewa wannan zalunci ne.
Na'am.
Yanzu tafiya cewa a kai wa hankali ne i kawo aka ce a kai wa gwamnati a zanga-zanga, gwamnati kuma a ga me za ta yi. Siyasa, iya siyasar gwamnatin Kano ce. Abba ya burge, bai taɓa burge ni a wannan a duniya ba irin wannan.
Na'am.
Ina ganin su.
'Yan zanga-zangan nan ya fito. Ana ma za a yi mai gwamna tsaya-tsaya, ya ce ai mutane na ne, ya zo ya shiga cikinsu, ya yi alkawari, shikenan ku je ku rubuto mana zami. Amma ana yi sai suka fara cewa wai mutu 'yan iska ne suka yi zanga-zanga. Amma to gaya wa Abba yanzu wanda i waɗancan ɗan siyasa ne, Abba Kabir yanzu ɗan siyasa ne. Yanzu da suke ja ba za su zaɓe shi ba, su shigo da siyasa ba. Mutane ba su gane ba. Yanzu in mun bar wannan mambarin muka hau wani na siyasa, ai za mu fito a sunanmu na siyasa. Ba kawai shugaban Kadiriya zan tsaya na fito a kai in an zo siyasa in tsaya ina jikum ina zuba ido ba. Siyasa shine ita demokuraɗiyya an faɗe ta, gwamnati ce da ake kafawa, mutane su kafa gwamnati don kan kansu, don ta musu abin da suke so. Barista, shine suke cewa government of the people, by the people, for the people.
by the people,
Saboda haka ba wani kace na ce don Allah. Ba ku ji 'yan maja ɗin sun shiru ba? Su dama suna da takunkumi wanda muka kai su kotu. Mun kai maja kotu ca kasu ce kala. Yanzu in suka sake cewa kala suna contempt. Hatta shi waɗanda suke magana yanzu manya-manyan su, za mu yi ƙarar su, barista, za mu yi ƙarar su ta musamman cewa suna zuga mutane, bayan kuma kotu ta ce su daina. Suna zuga mutane, suna tada hankali, bayan suna cikin majar da gwamnati ta ba mu doka, ta ba da oda a ƙarƙashin ƙarar da Kadiriya ta kai, an ba da doka cewa kar su sake cewa komai. To yanzu wannan komai da suke cewa fa, to 4 8 ko 4 9 ko 4 to 8 ko, to muna gaya musu 48 ne, From 48 ne suke yi.
From 48. From 49.
Kuma za mu tafi harkokin shari'an nan. Shi kun ga mun daga ganin Kashim kasan Hashim Fage, kasan an shirya. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Ai ta sauraron wannan tafiya za a dinga jin muna ta ba da a saƙonni insha Allah.
Daga cikin abin da suke magana shine suna ganin kamar cewar an liƙa shi Sheikh Lawan Triumph ne wannan abin saboda a samu damar da za a saki Sheikh Abdul Jabbar.
Salam. Na'am. Na'am. A'a, ai mu ba wai mu yanzu wannan yunkurin da muke yi, ba su ji abin da Malam Jabbar din ya faɗa ba ne? Yace shi in akan wannan dalilin za a sake shi baya so. Ai shi Malam Jabbar korewa yake. Abin mutane suna da ruɗu saboda ganin yadda abin ya taso, amma ba haka ba ne. Wannan yazo yana kiran ina cewa babu, wani kuma ya ce akwai. Malam Jabbar yanzu ba yana kan appeal ba? Shi cewa i bai ba, ya ayyana bai ba, duniya yanzu ta yadda bai ba. To a halin da yake ci, halin appeal ne na shari'a. Kamar yadda muka taɓa kira daga Kadiriya cewa an gwamnati ta ga cewa ta sake shi, wannan damar ta ce. Amma gwamnati ba ta da dama kuma yanzu ta ce kai Malam Abubakar ita fiyar ka, Malam Triumph tafi ba kawai mun yafe ma. Da yayi me? Ai bai yi kirari ba. Sai kai ikirari sannan ake maka, ake yafe maka. Sannan kuma wa aka yi wa laifin? Gwamnatin demokuraɗiyya tana da damar ta yafe abin da ita da kanta ta shirya doka a kai? Ta yi doka, dokar da Kano State Penal Code ɗin nan da barista ya faɗa yanzu, ai gwamnatin jihar Kano ce ta yi, kuma ta siyasa. Saboda haka ita ba sai dai ta soke dokar. A ka'ida sai dai ta soke dokar. In ta soke doka shi kenan.
Sai a sallame shi.
Sai a sallame shi. Amma muddin wannan doka tana nan, Ba sai an tuhume shi.
Sai an tuhume shi.
Sannan gwamnatin ita ba ta da ƙarfi, ba ta isa ta yafa haƙƙin ma'aikin Allah ba.
Gaske.
Idan za a samu, sai an zo a ce to sai a sami inda kawai ake da makarɗaɗa shine ijtima'in malamai, ijma'in malamai. To in aka zo sai a ce ina malamai na Najeriya, malamai bi ma'anin kalima.
Da ma'anin malamai.
Eh, da ma'anan ma ba malam wannan malamin da'awa ya ce ai mu ne yan da'awa, ba yan da'awa ba.
Malamai da ma'anan.
Malamai da suka shaɗin malamai. To in suka haɗu aka ce an sami ijma'i a yafe wannan abu, to ana iya. An gane ko? Ka gane bambancin? So da case ɗin Malam Jabbar da wannan ba daidai ba ne. Malam Jabbar korewa yake, Triumph takama yake yana maimaitawa. Yanzu ya ma manta cewa a ƙarƙashin beli yake, yana sake faɗa. To muna za mu sake rubuta cewa muna sane da beli da aka bayar, To kuma gashi yana faɗa. Abin da barista ka manta baka faɗa ba, gashi a rubuce, shine ai ya ce zai tura a ƙone gidajen shehunai.
Gaskiya ne.
Gidajen shehunan nan shine gidajenmu. Kuma a haka muka mun yi ƙara gurin su duk jami'an tsaro cewa wannan kuma niyya ta sa ta cewa zai ƙone gidajenmu, ita ma kes ne daban. Saboda haka ita ma za a ji muna tafiya da ita, ba ɗaya ba ce. Kuma kamar da suke cewa wai an kasa samo wanda za a shiga makabala. Barista, amma an kawo makabala a makami ko a option na gaba, a lale marhaban. Yanzu a gaya wa me ake cewa, ba ana gaya baki hanya, ana gaya hannu baki.
Hanya baki.
Ba hannu ba a nuna mar hanyar baki, in ya ɗauko ya san inda zai kai. Duk hannun ya ɗauko abu biyu yake saba da kaiwa, ko baki ko aljihu. Akwai wanda taɓa gaya mar? Saboda haka makabala yanzu da za a yi a list ɗin mabiya ɗariƙar Kadiriya kaɗai Najeriya.
Najeriya.
Malam, an ce Kadiriya na Kadiriya, ko baka ce Najeriya babu wata ba ita ba.
Allah taimake ka.
Waccan da'awa ta Afirka ko ba Afirka ba, babu ita, ba ofishin Afirka a Afirka.
Haka.
Oh, ba ma Kadiriya ba, ita kanta Afirkan ba Tinubu ne shugaban, an kwana sauke shi da waye shugaban OAU wannan aban ECOWAS?
Obasanjo ya sauka.
A'a, Tinubu ne.
Tinubu ya sauka.
To ko yana kai ba ofishinsa.
Haka ne.
Suna ne. Saboda haka duk irinsa ne. Kadira nan ku ne dai waɗannan. Tijjana nan ku ne dai waɗannan.
Haka ne.
Saboda haka babu wani wannan zance do ya wuce, ba zancen tauna ba, shi muka zo tauna ba, shi ma za mu tauna shi a nan gaba. Kai ka daina ganin wai akwai wani, babu wannan duk kaza title da shi muka zo nema, da tuni ba haka abin zai zama ba. Hakunya nake jin an ce min shugaban ɗariƙar Kadiriya na Najeriya. Abar da take sai an rene ta tukunna. Abar da ta zama inda ta zama, na fi lokacin na cewa ma a ce mun jagora kawai.
Ya Allah, ya Allah.
Na'am.
Na'am, akramakallah. Akwai tambaya da su suke yi akan cewar shi Lawan Triumph datse mai karatu aka yi. Ba full ɗinsa aka saka ba da suka gurin sakataren gwamnati. Wanda suka ba da dama ta cewar suna roƙon a ba su dama. Idan ƙungiyar da suke a wannan complain akan Lawan Triumph na kan cewar ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan suna ganin za su kawo bidiyo na wanda suka daddatse, suna neman a ba su dama su kawo cikakken bidiyo. Shin wannan kwamiti shi ma yana kan wannan tsarin?
To bari ina ba mu minti 2. Mu buɗe mai mu samar da sama kwamiti wanda za mu ce su zo su duk wanda ke da wannan outside maganar Triumph to ya zo mu yi mu kafa wannan kwamitin. To shi kenan. Members of the press.
Yana tsayar.
To. Members of the press and dukkanin masu sauraron mu. Yanzu wannan mun tauna minti 2 nan ko minti 1. Mu a waje yanzu mun ajiye wannan dandalin. Maganar can ta Trump ta ci gaba. Mai ganin an datse masu kuma muna gayyatar su. Su rubuto mana takarda ƙarƙashin shugaban ɗariƙar zuwa ga shugaban ɗariƙar Kadiriya. Suna son mu zo a su zo da wanda suke cikakken kasa ɗinsu ko su zo mu dinga tattaunawa. Za mu ɗau nauyi a dinga gabatar da wannan program ɗin da a gidajen rediyo na koyaushe.
Allah.
Can shari'a ta yi ta tafiyarta. Lawan ya tafi muƙabala ko ya tafi kotu.
Haka ne.
Ya je ya kare kansa a can. Mai goya ma baya ya zo haɗakan nan tamu. Mu za mu biya gidajen talabijin da rediyo da ko'ina don mu ci gaba. Inda muka gano datse ma akai, muka ittifaƙin wa yanan datse masa akai, sai mu riske shi ya ba da shaida a kotu da wannan ɗin.
Kenan. Kenan.
An gane?
Na'am.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga kowa da kowa. Allah kai kowa gida lafiya.
A wata tambaya.
To, bismillah.
A tambaya ake inda wani kuma abin ya
Ya wadatar.
Ai shi kenan, dama kan ce kai yawa in yawa.
Mm-mm.
To sai a mu buɗe ko mu je, bari mu jira yanzu wanda suke su ba mu, wanda suka ɗauka sai mu turawa shi zango. Wannan takwas.